Take damun mata a ko'ina, wanda kuma akwai ta ana yin ta, shine namiji akwai buƙatar ya shiga gida bayan isha'i kawai sai ya laƙe a fada, a yi ta yi, a yi ta yi. Abinda ake yi kuma galibi ba wani abu ba ne na alheri. Abinda malamai suke cewa kafin haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa makaruhi ne mutum yayi bacci kafin sallar isha'i. Ma'ana kafin sallar isha'i ba a bacci. In ka yi magarba, to duk yadda za ka yi, ko da ruwa za ka rinka wanke fuskanka, ka yi ƙoƙari kai isha'i ba kai bacci ba. To kuma bayan bacci kuma ce makaruhi ne a yi fira. Yana da an yi sallar isha'i, kowa ya shiga gida, kowa ya je ya samu iyalinsa, a je a tattauna. Wannan shine musulunci. Amma tana yiwa a samu wani yanayi akwai buƙatan bayan sallah ɗin ku tattauna. Tana yiwa wani karatu ne ake yi a masallaci ko a wani majalisi. Tana yiwa wani tattaunawa ne ake yi game da al'amarin duniyarmu ko na lahiranmu. A anguwa ana so a huda hanyar ruwa, damana ta kusa, ba da an samu matsala. To sai aka gayyaci taro bayan isha'i, kowa ya haɗu a ƙofar fada, kowa ya haɗu a gidan mai gari kaza. To wannan bai zama laifi ba, mutum ya halatta ya je a tattauna lokacin da aka watsa. Amma ba gaira ba ba, babu abin da zai yi, kawai shi kenan bayan sallar isha'i ya fito daga masallaci da zai je gida, sai ga kuna je fada. Kawai aje a zamana ana ta surutu. A ga wannan sun yi dan kula kuma, dan saboda wani ba fada yake tafiya ba ai. Wani lafiya yake je yana firan banza da wata mata ba ta shi ba. Ga wannan ba daidai ba ne. Wannan sabon Allah ne. To wannan ma da kake na fada zai iya zama sabon Allah. Tana ga ka bar yaranka suna nan babu tsari. Shigowanka da yana da muhimmanci. Ka san yadda kana da lokaci, kuma iyalinka ma suna da lokaci. Haka manzo Allah ya ce. Ka san iyalinka suna da haƙƙi a kansu, ka ba su haƙƙinsu. Wannan shi da an yi isha'i sai a shige gida in babu abin da ake. Shi ne musulunci. Kar a ɗora fada. Shayin nan a sha shi kafin wannan lokaci.
Ko mutum ya auri wata ba.
Ya auri bata ba. In ya auri bata ba ba. A rinka wani shayi a gida? A to wannan ai ba hai bata ba kaɗai ba. Malam ya ce wai in yana shan shayi ma ya auri bata ba ta rinka mishi shayi a gida. Su ma bari bari za su koya. Ke da me ba za ki mishi shayi ba? Wani lokaci kuma kuna da wannan laifi. In kun san yana shayi da yake tsaida shi, to ku rinka ɗora masa shayi. Eh, ku rinka ɗora masa shayi a gida kuma ku masa mai daɗi. Ku masa mai daɗi, to kullum zai rinka zuwa. Eh mana. Akwai abubuwa da yawa ba wannan ba wanda za a iya riƙe. Kuma ɓangaren ku kuna da laifi. Eh.
Mace ce ta baka kuɗi sadaki ta ce ka aure ta.
Wai mace ce ta baka kuɗi sadaki ka aure ta, da ma sadaka kenan. Ba matsala. Ba matsala, kamar yadda malam yayi, wasu da yawa babu shi ne sa ba son aure. Wallahi suna son auren amma ba su da shi ne. To shi kenan sai to kana so na gashi nan sadaki. Tunda sadaki haƙƙi ne na mace. Haƙƙinta ne. Sai ta ce ta sarautar da haƙƙin. Ko ta baka, ka san akwai kunya a zo a ce a sai ta baka. Sai ba ka zo kana doro kamar kai ne ka nemi kawo. Sai ka zo ka maiƙa ka ce ga sadaki. Ai ina tsakanin ku kun sani ai. Kuma kai da ki masa gori kuma. Tunda ai gorin da wuya ma ya faru, tunda soyayya ne yasa aka yi wannan. Ya ba laifi, ina iya bashi. Ko in ya kawo ma yake in kin zo ya ce to gashi na amma dama ka je ka yi harkar ka. Wa in tibna lakum, ya Allah yake cewa wa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu mari'an wa hari'an. Haka aya tace. Inda za su ɗauka a sadaki da kuma su ɗan tsakura muku wani abu ko su ba ku duka ba, Allah ya ce ku ci hani an mari'a, ba matsala. Ya halitta. Kuma inda ma mata suna wannan ida sun rarrage aiki. Eh mana, ki tattara, ki tattara, ki bashi ya aure ki. Zaman aure ai babu kamar shi. Shine malamai suka ce sadaki wanda ya fi tsada a duniya shine sadakin Ummu Sulaim. Sadakin Ummu Sulaim shine sadaki wanda ya fi tsada a duniya. Ita me sadakinta? Abu Talha ne? Ba Abu Talha ba ne. Wani sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah ya zo neman aurenta. Shi ba musulmi ba ne.
Ta ce kai ɗin nan ka isa a baka aure, amma matsalan kai ba musulmi ba ne, mu kuma addininmu ya hana musulmi da kafiri a yi aure. Ce in dai har kana so za ka shiga musulunci, to ka je wajen annabi, ni na yarda shi ne sadaki na, ba na son ko taronka. Haka ne ya je wajen manzon Allah ya bayyana musuluncinsa, shi ne sadakinta. Shigan musulunci, ya manzon Allah ce ba sadakin da ya kai wannan tsada, sadakin duniyan duka wannan ya fi shi tsada. Ka gani ba laifi da sarautar da wani ɓangare na sadaki.
Mai kaza ta mutu. Sai aka ce kaza ba ta mushi saboda ɗan ƙwai ne. Za a ba yara su ci.
Kaza wai ta mutu, sai aka ce ai kazan nan ita kaza ba ta mushe don saboda ‘yar kwai ce. Wannan kuma fatawa ne daman na irin fatawa na molonka wanda muke ji yana faruwa wannan a gargajiyance. Wa ce ma kwai baya mushe? Hadisi na manzon Allah ya abin da ya ce baya mushe abu guda biyu ne. Abin da yake rayuwa a cikin ruwa ya mutu da fara, su ne kare ba sa mushe. Fara in ta faɗi ta mutu ka ci. Abin da yake cikin ruwa an yi mutu mai rayuwa a cikin ruwa ka ci. Kaga kifi baka taba cewa, baka taba gani an ce a kawo wuka a yanka kifi bai ko? Dan saboda ɗan ruwa ne, a cikin ruwa ne. Wannan shi ne. Amma duk wani abu wanda za a ci dole ne a yanka. Dole ne. Kenan kaza na ba muna ji ba ana faɗi. Ake cewa kundul kuye yana karya alwala. Duk irinsu ne. Wai idan kai alwala ka taka tutun kaza alwalanka ya karye. Babu shi a takarda a ko'ina, haka wannan shi ma haka ne. Sai a yanka, an ba a yanka ba an ci haram. To da me za a ba yara in gaskiya ne? A yanka a sa a gida, yara ake ba a galibi ko? To haramun ne. Bai halitta ba, in dai har ya yi mushe kawai ya je a yada. In kuma an ci, an ci haram. Kuma tuna abinda Allah ya ce haramun ne, wai ba an hana ka ji daɗin ka ba ne. A akwai cuta da yake ciki. In dai ba a yanka ba in ka ci to akwai wani cutan da zai same ka. Wannan shine a lafiyanka. Kuma banda ka ce ka taka dokan Allah, azaba ana jiranka. Allah ya kiyaye.
Yanzu wasu saƙonni da
To.
Bara addu'a ne wata ke.
Barin addu'a.
Eh, tana godiya addu'a, kuma ita ma tana bara addu'a ta ce Allah saka da alkhairi. Sai wannan ita ma ta yi gaisuwa, tana gaida har 'yan agaji ba ta bari ba. Eh, ita ma Allah saka mata da alkhairi. Da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya muna wa ma'auratan su ma addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alkhairi cikin aurensu. Allah ba su zuriya tayyiba. Kuma zuwan da muka yi wannan Allah ya sa cikin mizanin kyakkyawan ayyukan mu, Allah ya sa mu yi domin shi. Allah subhanahu wa ta'ala, azumi da aka kare nan da sati guda ɗaya, muna roƙon Allah ya sa mu yi cikin sa'a, Allah ya amshi ibadun mu gabaki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام.